Don neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 08163235565. Allah ya ba mu haƙurin rashi da mu da ku baki ɗaya. Amin.
Allah jikan jama'ar Badau da ɗaliban makaranta wanda suka yi haɗarin jirgin ruwan Bagwai, Allah amin.
Allah jikan jama'ar Badau da ɗaliban makaranta wanda suka yi haɗarin jirgin ruwan Bagwai, Allah amin.
Mamallakin mulki sarki gwani abin dubawa, da sanda zan waƙa sunan kashi nake sanyawa. Akan batun haɗarin jirgin Bagwai nake nusarwa, sannan in yi ta'aziyata gami da jajantawa. In gaisuwa ga iyayen ɗaliban da an karasawa, in ƙara shaidawa jama'a dukan abin da ya faru ciki.
Allah jikan jama'ar Badau da ɗaliban makaranta wanda suka yi haɗarin jirgin ruwan Bagwai, Allah amin.
Ranar Talata da ƙarfe 4:40 ne na yamma aka kirawo ni lokacin ina ƙauye ma. Da dai na duba sai na ga Umari ƙanina nema, ya ce da ni jirgi ya yi haɗari a yanzu da yamma. Ya ce mutum 50 ne ciki da ɗalibai da manoma. Na ce akwai wauta, wannan direba ya janyo aiki.
Allah jikan jama'ar Badau da ɗaliban makaranta wanda suka yi haɗarin jirgin ruwan Bagwai, Allah amin.
Abinda jirgin yake ɗauka iya mutum 20 ne, in an cika masa 22 ko da uku ne. Na cewa ne direban, aka ce da ni Shamsi ne. Ana gayan wannan nima na tabbatar kasada ne. Abdullahi na Malam ɗan gari da Jafar Ja'e su ne direbobi, lokal gamen kwasu ne ta ba jirgi. Duk wanda zai mutu kasantin ana isaura gobe, akwai alamomin ta mabayyana a ganka a keɓe. A ganka babu sukuni ko da yaushe sai raɓe-raɓe, komai kuɗaɗenka ko mulkinka kafi san ka a keɓe. Al'amarin ɗaliban nan ya kiɗima ni yarin caɓe, abinda sun ka faɗi ran tafiyar akwai ban mamaki.
Allah jikan jama'ar Badau da ɗaliban makaranta wanda suka yi haɗarin jirgin ruwan Bagwai, Allah amin.
A sanda malam ya ce musu kowace ta je ta sanarwa, yau za a maulidi, fuskar su sai ta ƙara haɗewa. Saɓanin da fira ake ta yi ana darawa, sai suka koma roƙon malami akan fasawa. Malam ya ce musu ku haƙuri da kawanga an yi gamawa, an gama maulidi sai na baɗi idan Allah ya kai.
Allah jikan jama'ar Badau da ɗaliban makaranta wanda suka yi haɗarin jirgin ruwan Bagwai, Allah amin.
Nan ɗalibai ba su ce i ba kuma ba su ce a'a ba, don maganar malam sun zama kamar ta inna da baba. Abinda malam ya ce musu ko kaɗan ba za su musa ba, an ba su tarbiyya ilimin su ba na zara ba ne ba.
Suka je suka yi sallama da iyaye ba cikin sarrai ba, haka nan suka daure suka bar gida, waɗansu suna kuka. Laƙyas-laƙyas suka zo suka tsaye tsaya a bakin kogi, suka kasa sukuni tun sanda suka hango jirgi. Akan batun haɗarin nan dole direba za a yi zargi, don har da ma buhuna bacin jama'ar ciki ba ƙage. Don sai da jirgin ya cika tabtab sai direba ya hangi mata da 'ya'yanta su su biyar ya ƙara zuba su ciki.
Allah jikan jama'ar Badawa da ɗaliban makaranta wanda suka yi haɗarin jirgin ruwan Bagwai, Allah amin.
An kwari jirgi ba bakin ya ce ba za ya iya ba, jama'ar ciki ajali yayo kira ba za su faɗi ba. Suka tashi ba sauri ko an murɗa ba za yi gudu ba, domin akwai iska igiyar ruwa ba za ta bari ba. Yawan ruwanmu ba za ya gaza zurfin gaba 10 ba, faɗinsa na yin kilomitas a haka duk ya zuba su ciki.
Allah jikan jama'ar Badawa da ɗaliban makaranta wanda suka yi haɗarin jirgin ruwan Bagwai, Allah amin.
A sanda jirgin ya bar tsakiyar ruwa sai ya manta da kanshi, wasu su ce a'a lallai direba ne ya kashe shi. Mafi yawan jama'a sun fi a direba ne ya kashe shi, dama yana wannan duk sanda za a hau jirgin shi. Inda da 'yan mata ciki zai haka don ya burge kan shi, sai ya ga sun ruɗe sai ya ta da shi ya ce wai gwada su ya yi. Jirgi yana mutuwa sai hayaniya ta kaure mutane, ga ɗan karen lodin buhuna da al'umma da azaune. In ba ku manta ba baya na ce da ku ana iska ne, igiyar ruwa ta kaɗa ta dinga an tayo wa mutane. A zahirin gaskiya wannan tuƙi fa aikin kawai ne, an yi shi an kashe al'umma na ƙauyaku da cikin birni.
Allah jikan jama'ar Badawa da ɗaliban makaranta wanda suka yi haɗarin jirgin ruwan Bagwai, Allah amin.
Jirgi ya ƙi tashi, jama'a suka ta yin koke-koke, suna neman gafarar junansu da wasiya a take. Igiyar ruwa kuma ta cika jirgi ya dankare ya yi maƙe, gaba abun kwarfa in ma akwai sha'an tattake. Waɗanda ke nesa 'yan birni suna ta bayar da aiki, suna jiran mutuwa, wasu ko suna ta lallashin 'ya'ya.
Allah jikan jama'ar Badawa da ɗaliban makaranta wanda suka yi haɗarin jirgin ruwan Bagwai, Allah amin.
Guda cikin wanda suka tsira ya ce da ni wata mata ta ba shi tausayi sanda take ta rungume yaranta, tana ta sumbatar shi tana kuka akan mutuwarta, yau za ta rabu da shi ba wanda zai yi ceton ranta. Sai ta ɗago ta ce jama'a su taimaka kanta, su karɓi yaran nan ko shi ya tsira in Allah ya yi. Ba wanda ya lura.
Da ita kowa yana yin ta kansa. Yara ƙanana suna kuka suna kiran babarsu. Babarsu ita ma tana kuka tana kiran abansu. Tana waya da mijinta yana ta addu'a a gare su. Jirgi yana tafiya ƙasa har ya zo iyaka wuyansu. Tilar ta bar yaran ta sake shi lokacin rabuwar yayi.
Allah jikan jama'ar Badawa da ɗaliban makaranta wanda suka yi haɗarin jirgin ruwan Bagwai, Allah amin.
Kafin minti 3 ba komai guri sai takalmansu. Duk sun nutse ƙasa suna ta gulma ya sha kansu. A lokacin da aka zo ceto wasu ya kashe su, sai dai mutum takwas su ne aka ciro su da ransu. Ɗan jinjirin nan shi aka fara gani cikin gawarsu. Ya sha adon kila, t-shirt da takalmi a ƙafar shi.
Allah jikan jama'ar Badawa da ɗaliban makaranta wanda suka yi haɗarin jirgin ruwan Bagwai, Allah amin.
Sai na kira Yusuf Ahmed majalisar tarayya, kaji gwanin tausayi sarki mai takama da masoya. Na kira ciyaman lokal gamen Inuwa mai biyayya, sarkin haƙuri sarkin juriya akwai shi da niyya. Sai na kira Malam Zakari farin uba jagayya, duk na gaya musu aiki gabansu babu wuya sun zo. Suka tura 'yan kwana-kwana Bagwai suka yi ta yin aikinsu, da su da 'yan kamun kifin Bagwai suka haɗa kansu. Ko ni da bana su nan take na shiga na taya su, mun kai ta tsatsamo gawa manya da ƙananan su. Jirgin ruwa 26 da su aka yi fitansu. Kwana 3 circir aka yi kafin a ƙara fitan gawa.
Allah jikan jama'ar Badawa da ɗaliban makaranta wanda suka yi haɗarin jirgin ruwan Bagwai, Allah amin.
Wata 'yar Fulani kyakkyawa fara da ɗan yaranta, ta zo daga Kano yawo na 40 danginta. Har za ta fasa shiga ta dake ashe rabon a kashe ta. Duk inda ta waiga jama'ar guri suke kallanta. Ta yi wa ɗan ɗanta wanka ta gyara abin sha'awarta, kamar Balarabe ashe kwa lokacin rabuwar yayi.
Allah jikan jama'ar Badawa da ɗaliban makaranta wanda suka yi haɗarin jirgin ruwan Bagwai, Allah amin.
Dandanan gwamna Ganduje ya kashe jiniyar shi, suka zo ta'aziyya shi da Murtala babban yaran shi. A 'yan rakonsu da Yusuf Badau da Zakari mai gidan shi, da tallafin jin kai don rage wa al'umma karsashi. Kuɗi da kayan abinci gwamna ya fitar a raba shi, ga Murtala Garo na addu'a a kansu yana kuka. Na kirayi Sanata Suleimanu Usmanu Hunguyinawa na cikin Kaduna jiha datti mai abin bayarwa. Ya musu addu'ar jin kai ya bani gudunmawa. A 'yan gudunmawar ban manta Ali Isa nawa. Modibo Tukur ɗan Adamawa ya bada gudunmawa.
Ya ƙara addu'a a ciki gami da jajantawa. Ga Bello Gumbi ɗan wa mako yana miƙo addu'arsa, shi ma yana fatan zai zo ya ba da gudunmawa. Ogansa Lawal shi ma take ya yi min addu'arsa, ya ce yana fatan zai zo ya ba da gudunmawa. Nura aboki na mai magani a Malam Ƙato, ya addu'ar samun rahamar gami da gudunmawarsa. Ina fatan Allah ya tsare gaba da bayan ma'amin, ya ƙara ɗaukaka koginmu da darajoji amin. A nan gun za na tsaya in yi addu'a a kankin kanmu. Allah ya kyautata ƙarshenmu a lokacin mutuwa amin.
Allah ji kan jama'ar Badawa da ɗaliban makaranta wanda suka yi haɗarin jirgin ruwan Bagwai, Allah amin.
Allah ji kan jama'ar Badau da ɗaliban makaranta wanda suka yi haɗarin jirgin ruwan Bagwai, Allah amin.
Allah ji kan jama'ar